AI, sai ka ga an ɗauko ma mutum kana zaune kana wa'azi ma wallahi a turo mata su rungume ka ko su maka kiss. A turo su na AI ne su zo su maka su rungume ka kana karatu. Ba abin da ba a yanzu. Da haka ma mutane suna gama wannan abin har ma ya zama abin dariya ma, amma daina ma ɗaukansa a matsayin wani abu da sauransu. Wannan yana cikin abin da wani kuma ya je ya haɗa kai da wata ta zo ta ce ai wane yayi kaza da ita, ko ya haɗa kai da wani ya ce da shi aka yi kaza a biya shi. Sai jama'a su ga cewa to wanda yake fasiki, Allah ya ce fasiki ne wanda ya mutane ƙazafi, ta ƙaƙa wani zai shiga rediyo ya faɗi magana ta fasikanci ta fajici akan wani kuma a ce gaskiya yake? Shi me yasa ba ƙaryata shi ba? Tunda asalin labarin ƙarya babu shi, sai an tabbatar da shi da hujja da dalili. Akwai wani malami da taɓa hawa kan mumbari ya ma wani mutum ƙazafi, ya kai shi kotu. Kotu ta ba malamin dama ka je ka janye akan mumbari a wata juma'a mai zuwa ko kuma a yi ma bulala 80. Dole ya zo kan mumbari ya ce to wannan magana da ya faɗa ya janye ta kuma babu ita kuma ba gaskiya ba ce, kuma yana neman afuwa. Da ana wa mutane haka, kowa zai dinga jinjina kalmomin da zai faɗa, zai jinjina abin da zai faɗa akan jama'a da kama sunayensu da jingina musu abin da ba daidai ba. Haka ya kamata mu daina wannan, musamman ni na fi damuwa ma da na masu wa'azi da na masu karantarwa da na masu, domin su suna wakilta addini ne. Ya kamata maganganun mu su zama muna tsaftace su, muna tsarkake su, muna auna su, muna lissafa su, muna kuma saka su akan inda ya dace. Su dama 'yan jagaliya waɗanda sana'a su ce wannan, to su ma za ka ga kullum a cikin zane su ake, kullum a cikin ɗaure su ake, kullum a cikin kai su gidan kurkuku ake, saboda irin waɗannan maganganun nasu da suke. Har ma gidan kurkuku ya zama musu jiki, wani ko ta zama musu sana'a. Ba wata sana'a da zai ci abinci in ba zagin mutane yake yi ba, in ba ƙazafi yake mutane, in ba ƙarya yake mutane ba, in ba jingina mutane abin da ba su yi ba yake yi. Saboda haka hikimar da ta sa musulunci kenan ya ce ka a yadda da ƙazafi, ka a karɓi ƙazafi, ka kuma a yadda da mutane su dinga yi wa juna ƙazafi, kuma a kiyaye mutuncin jama'a, a kuma yanke kuma a gusar da irin waɗannan munanan kalmomi, a kuma toshe ƙofar yaɗuwar alfasha tsakanin muminai da kuma ƙiyayya. Don ko aka yi masa ƙazafi zai ji babu daɗi kuma zai ɗau mataki, kuma zai ji babu daɗi kuma zai yi ƙoƙari ya ga ya kare mutuncin kansa.